Ratibar sallar isha daban take da qiyamul layl. Ita tarawih tana daga cikin qiyamul layl, saboda haka raka'o'inta ba sa cikin ratiba ta sallar isha. Saboda haka idan babu lokaci tsakanin a yi sallar isha da kuma a tayar da tarawih, idan aka gama wuturi babu laifi zai iya yin raka'a biyu da niyyar rama ita ratibar sallar isha. An fahimta ai? Da yake ita sallar isha, sallolin nan rawatib guda 12, mutum in ya kiyaye su to bai kamata ya bar su ba, domin ɗaya daga cikin abin da ya mayar da su suka zamanto rawatib su ne ana rama su idan lokacin su ya ɗan yi jinkiri ya ja. To haka na sallar isha ana rama ta, sai ya rama ta bayan an gama tarawih, bayan an gama wuturi. Kuma yin sallah bayan wuturi da daddare, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare wuturi. Wannan ba yana nuna cewar bai halatta a yi wata nafila bayan wuturi ba. A'a, ma'ana wato tartibin yadda za ku rinka yin sallah, idan kun yi sallar dare to ku sanya wuturi a ƙarshe, ba ku fara wuturi ba sannan sai ku zo ku yi ta yin nafilfili. Ku yi nafilfilin ku sannan ku sa wuturi a ƙarshe. Amma an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha a cikin Sahih Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallar daren sa ta tahajjud yana zaune yana yin sallah raka'a biyu a zaune bayan wuturi. Saboda haka wannan asali ne na kan cewa babu laifi idan akwai buƙata, wato mutum ya yi a raka'a biyu, wato ya sallah bayan wuturi. Kamar alal misali ya yi wuturi din a farkon dare, an yi sallar tarawih da shi, sai Allah ya sanya shi ya tashi a ƙarshen dare lokacin sahur, to babu laifi a lokacin nan yayi nafilfili daidai gwargwado wanda ya sawwaka. Kuma a lokacin nan zai iya rama ita ratibar sallar isha, kamar yadda zai iya rama ta ko da a masallaci ne, idan ko kuma idan ya koma gida, saboda abin da ake so akan ratiba na mutum ya kiyaye ta. Amma ɓangare na biyu na ratibar sallar azhar, ratibar sallar azhar raka'a biyu ce ba raka'a huɗu ba, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa raka'a huɗu, afwan, hadisin Ummu Habiba, raka'a huɗu kafin sallar azhar da raka'a biyu bayan sallar azhar. Wajen bayanin arrawatib ya ce tace raka'a huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi sallah raka'a 12 a rana, Allah zai gina masa fada a aljanna. Ya ta bayyana su da cewa raka'a huɗu kafin sallar azhar, da raka'a biyu bayan sallar azhar, da raka'a biyu bayan sallar magriba, da raka'a biyu bayan sallar isha, da raka'a biyu kafin sallar asuba, ita ce raka'a ta alfajr. Saboda haka ar-ratiba din raka'a biyu ce. Amma wannan ana nufin ratiba, ba wai yana nufin cewa ba za ka iya sama da raka'a biyu ba idan bayan sallar azhar. In kai raka'a biyu a matsayin ita ce ratiba, to kuma tsakanin azhar da la'asar lokaci ne na da aka halatta yin nafila, za ka iya yawaita sallolin nafila a wannan lokacin. In ba ku manta ba, a wannan majalisin na ambata mana irin halin bayan Allah magabata masu yawan salloli a dare da rana, inda na ambata mana Imam Ahmad yana sallah raka'a 300 tsakanin dare da rana. Lokacin da fitinar ta zo aka yi masa bulala, jikinsa ya yi nauyi, ya yi rauni saboda bulalar da aka yi masa, ya mayar da shi raka'a 150. Waɗannan na farko dai suna da albarkar lokaci. Bayan albarkar lokaci ga karama da Allah ya yi musu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari wajen hanyar Allah, sai Allah ya shiryar da su hanyoyinsa. Sai ka ga Allah madaukakin sarki ya sa albarka a rayuwar. Amma yanzu kullum kana kallon WhatsApp, kana shiga Facebook, kana shiga TikTok, yaushe zaka samu kai irin waɗannan kamantawar? Ko da da ushiri ne, ushirin wannan raka'a 30 a rana shine ushirin ko shine 10%. Na'am, Allah ya kai mana muwafaka.